Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa a wannan lokaci mai tarin albarka. Yau ma kamar kullum za mu kawo muku hadisi daga cikin hadisan Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam. Imam Ali alaihi salam yana cewa duk wanda yake son ya sadu da Allah Ta'ala, ya saki duniya, wato ya fitar da son duniya a cikin zuciyarsa, son da zai shagaltar da shi daga tunanin Allah. Wannan hadisi na Imam Ali alaihi salam yana nuni akan cewa ita wannan duniya ba komai bace. Shin wani mataki ka ɗauka akan wannan duniya? Ya kamata a ce ‘yan uwa musulmi mu kasance ke masu cewa mu yi tunani akan duniya ba komai bace, komai daren daɗewa za mu bar ta. Kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake cewa duniya gida ce ga wanda ba shi da gida, dukiya dukiya ce ga kuma wanda ba shi da dukiya. Akwai wani hadisi wanda yake nuni akan cewa duniya kasuwa ce, wasu sun yi nasara a cikinta, wasu kuma sun yi asara. Fatanmu shine Allah Ta'ala ya sa mu kasance cikin waɗanda za su yi nasara a cikin wannan duniya. Ku ci gaba da kallon wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu sauraro, ina tafa da hadisi daga gidan annabta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake nuna darajoji na Imam Ali alaihi salam. An rawaito daga Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ta ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mani, wannan hadisin yana mana nuni da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana magana da ɗansa Fatimatu Zahra.